Aƙalla a kowace rana a faɗin duniya fiye da ƙasashe 200 na shan lemon Coca-Cola da ya fice ya kuma yi shura sau biliyan 1.9. An ƙirƙiri Coca-Cola a shekarar 1886 daga masanin magunguna John S. Pemberton, inda ya haɗa ganyen goro da ruwan sukari. Kamfanin Coca-Cola shine na uku mafi suna a faɗin duniya. Coca-Cola ya shigo Najeriya a shekarar 1950. Coca na nufin wani ganye da ake shukawa. Cola kuma na nufin goro. Lemon na ɗauke da wasu sinadarai waɗanda ke iya sa mutane su ringa matuƙar sha'awar shan sa ba ƙaƙƙautawa don saboda daɗinsa. Ana iya samun nau'ika daban-daban na Coca-Cola kama daga na roba, gwangwani ko kwalabe. Ana siye da shi a manya da kuma ƙananan kantuna. Ƙasashen da suka fi shan Coca-Cola su ne kamar Mexico, Brazil da kuma ƙasar Amurka. Amma akwai wasu ƙasashe biyu da ba za ka iya siyan Coca-Cola ba, kamar ƙasar Koriya ta Arewa da kuma ƙasar Cuba. Lemon Coca-Cola ya kasance ɗaya daga cikin shahararrun abin shan 'yan Najeriya wanda yawancin jama'ar ƙasar Najeriya ke sha. Lemon Coca-Cola a yau ya kasance wani ɓangare na jin daɗin wasu al'ummar. Akalla an canja logon jikin Coca-Cola sau bakwai, haka ma kwalabe inda aka canja sau shida kawo yanzu. Ni ce ta har kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya.